Hausa na BBC ke magana a kan mita 25, 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya soki wasu ƙawayen Amurka da ya ce ba su nuna himma ba domin taimakawa wajen buɗe mashigin Hormuz da Iran ta rufe. Lebanon ta ce adadin mutanen da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar suka ɗaiɗaita sun zarta miliyan 1. A Najeriya, 'yan sanda a babban birnin ƙasar Abuja sun musanta ɓullar wata wasiƙa da aka ce 'yan bindiga ne suka aika wa al'ummar ƙaramar hukumar Buhari na cewar za su kai musu hari, duk da dai tuni wasu sun firgita sun fara tserewa.
Gaskiya na ji wannan labarin, na ce to wanda ya gan wasu kaɗin, ina son yin ƙoƙarin gan wasu kaɗin, har yau har gobe ban gan wasu kaɗin ba. Nan anguwan namu shekara wancan wanda ya wuce suna dama anguwan namu, yanzu na kowane dare polisawa suna zagaya.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta buƙaci gwamnati ta samarwa ma'aikata hanyoyin rage raɗaɗin da tashin farashin man fetur ya haifar sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya.
Farashi na sufuri ya ninninka, litan mai yanzu kusan daga naira 1,700 har zuwa naira 1,400, wanda ma'aikata wanda su ne suke samar da dukiyar ƙasa sai sun biya kuɗin da ya ninka abin da suke biya a baya sannan su je wajen yin aiki.
To akwai waɗannan da ma wasu rahotannin duk a cikin shirin, amma kafin mu kai gare su zan fara da karanto muku labaran duniya. Shugaba Trump ya soki wasu daga cikin ƙawayen Amurka da ya ce ba su nuna himma ba domin taimakawa wajen buɗe mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe. Ya yi ƙorafin cewa ƙasashen da suke amfana da kariyar da Amurka ke basu kuma suka dogara da mai daga yankin Gulf ba sa son shiga cikin lamarin. Sai dai kuma ya yi ikirarin cewa ƙasashe da dama waɗanda bai bayyana sunayensu ba na kan shirin taimakawa. Babbar jami'ar diflomasiya ta ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙasashen ƙungiyar ba su da niyyar faɗaɗa ayyukan sojin ruwansu da ke kan tekun Maliya domin taimakawa wajen buɗe mashigin.
It's not our war. We didn't start it. We want diplomatic solutions and a swift end.
Ministan tsaron Jamus kenan yake cewa wannan ba yaƙin mu ba ne, ba mu muka soma shi ba, amma dai muna so a kawo ƙarshen shi ta hanyar diflomasiya kuma cikin gaggawa. Kamfanin man fetur na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya dakatar da jigilar mai a matatarsa da ke Fujairah bayan harin jirgi mara matuƙi da Iran ta kai. Matatar dai tana kusa ne da hanyar shiga mashigin Hormuz. Tun da farko a yau wani jirgi mara matuƙi da aka harba a filin jirgin Dubai ya janyo tsaiko a sufurin jiragen sama. Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare a birane uku mafiya girma a Iran, sannan ta ce ta tarwatsa wani gida a Tehran da ake amfani da shi wajen kitsa hare-hare. Ita dai Amurka ta nace cewa babban burinta shine daƙile barazanar makaman Iran masu linzami da jirage marasa matuƙa da kuma hana ƙera su. Gwamnatin Lebanon ta ce adadin mutanen da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan 'yan Hezbollah da suka ɗaiɗaita sun zarta miliyan 1. Mazauna kudancin ƙasar da babban birnin ƙasar Beirut sun yi ta ficewa bayan Isra'ila ta umarce su su bar yankunan. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ba za a bari waɗanda suka rasa matsugunansu su koma kudancin Lebanon ba har sai sun tabbatar da tsaron biranen da ke arewacin Isra'ila.
They asked for people south of the Litani River to move towards the north of Litani.
Wakilar BBC ta ce sojojin Isra'ila sun umarci mazauna kudancin kogin Litani su bar yankin zuwa arewacin kogin Litani. Rahotanni na bayyana cewa a yanzu haka ana gwabza faɗa tsakanin mayaƙan Hezbollah da dakarun Isra'ila. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya damu matuƙa da rahotanni daga ƙasar Venezuela da ke cewa ana ci gaba da azabtar da mutanen da ake tsare da su bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro da Amurka ta yi. Volker Turk ya ce 'yan ƙasar Venezuela da dama na ci gaba da kasancewa a tsare ba bisa ƙa'ida ba duk da sabuwar dokar yin afuwa da ta sa aka sako wasu fursunonin siyasa.
Yayin da yake maraba da abin da ya kira ƙoƙarin gyara wasu kurakuran da aka yi a baya, ya buƙaci shugaban riƙon ƙwarya Delcy Rodriguez ta ƙara ƙaimi wajen magance damuwar da ake da ita kan kare haƙƙin bil'adama. Rahotanni na nuna cewa Pakistan ta kai wasu hare-hare a Kabul, babban birnin Afghanistan, a daidai lokacin da rikici tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ta'azzara. Kakakin gwamnatin Taliban ya ce daga cikin wuraren da aka kai harin akwai asibitin kula da masu shaye-shaye, sannan ya ce an kashe fararen hula. Har yanzu Pakistan bata ce komai ba. Wakilin BBC a Kabul ya ce ya ji ƙarar fashe-fashe bayan wasu harbe-harbe da ya jiyo. A watan jiya ne dai yaƙin ya koma ɗanye, inda Pakistan ke zargin Afghanistan da ba mayaka da suke kai mata hare-hare mafaka, da Taliban ɗin ta musanta zargin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, shugaba Trump ya ce wasu daga cikin ƙawayen Amurka ya zarge ya cacake su bayan sun ƙi nuna himma wajen tabbatar da buɗe mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe domin jiragen dakon mai su samu damar wucewa. Ya yi korafin cewa ƙasashen da suka samu kariyar Amurka shekaru da dama kuma suka dogara da mai daga yankin Gulf ba su so su shiga cikin lamarin. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaba Trump ya ce ana ci gaba da gudanar da yaƙin da Amurka ke yi da Iran yadda ya kamata a cikin 'yan kwanakin nan. Da yake magana a birnin Washington, shugaban ya ce an kammala wargaza rundunar sojin Iran. Yana mai kirarin cewa ba su da wasu dakarun sojin sama da na ruwa, kuma an kai munanan hare-hare kan wuraren kera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Duk da dai zuwa yanzu BBC bata iya tabbatar da wannan ikirarin na shugaba Trump ba. Shugaban na Amurka ya kuma ce sojojin ƙasarsa sun kai hari kan dukkan jiragen ruwan Iran guda 30 da ke aikin dasa nakiyoyi a cikin ruwa, amma ya gargaɗin cewa Tehran za ta iya amfani da wasu jiragen ruwa wajen dasa nakiyoyin a tekun Fasha. Ya kuma yi kira ga sauran ƙasashe su taimaka wajen sake buɗe mashigar Hormuz domin jigilar kayayyaki, yana mai cewa wasu ƙasashen na kan hanyar taimakawa yayin da wasu kuma ba su bayar da himma wajen yin hakan ba. Cikin sauyi kaɗan da suka gabata dai, Jamus da Birtaniya sun yi watsi da duk wani yunkuri daga ɓangaren ƙungiyar tsaro ta NATO a ƙoƙarin da ake na sake buɗe mashigar ta Hormuz. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce baya son a ƙara durmaya shi cikin rikicin, inda ya ce ƙasarsa na aiki tare da wasu ƙawayenta kan wani shiri na bai ɗaya da zai tabbatar da buɗe muhimmiyar hanyar sufurin ruwan. Wani mai magana da yawun shugaban gwamnatin Jamus ya yi nuni da cewa Washington bata tuntuɓi ƙawayenta ba kafin ta fara yaƙin. A wata sukar da ya kai tsaye kan Donald Trump, ya ce rikicin ba shi da alaka da ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ba za ta tura dakarun soji domin taimakawa wajen buɗe mashigar ba. Bukatar ta Mr. Trump dai na ƙara nuni ne da rashin cikakken shiri na yadda za a gudanar da yaƙin na Iran.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Ito idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce an samu fashewar wasu abubuwa a jihar wanda ya jefa mazauna Maiduguri, babban birnin jihar, shiga yanayi na fargaba da yammacin yau Litinin sakamakon fashewar wasu abubuwa a sassan garin. Sanarwar kakakin 'yan sandan jihar Kenneth Ndaso ta ce an ji karar fashewar farko da misalin ƙarfe 7 jim kaɗan bayan da aka yi buɗe baki. An dai samu fashewar abubuwan ne a bakin asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, shataletalen Monday Market da kuma yankin El Kanemi. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko an samu asarar rayuka daga lamarin wanda ya faru sa'o'i bayan da 'yan bindiga suka kai hari a wani wurin sojoji na Ajilari da ke wajen birnin na Maiduguri, inda aka kona wata motar sintiri na sojoji. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno, Professor Usman Tar, ya shaida wa BBC cewa hukumomi na gudanar da aikin ceto kuma nan gaba za su yi ƙarin bayani. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba. To har ila yau a Najeriya kuma akan batun tsaro, rundunar 'yan sandan birnin Abuja, babban birnin Najeriya, ta musanta ɓullar wata wasiƙa da ake cewar 'yan bindiga ne suka aika wa al'ummar garuruwan Faze da Gaboku da ke karamar hukumar Buwari cewar za su kai musu hari da ya sa wasu mazauna yankunan barin gidajensu. Tun da farko dai wasu rahotanni sun bayyana cewa al'ummar garuruwan sun ce 'yan bindigar sun sanya wasikar ne a cikin jakar wani ɗalibin makarantar firamare a yankin, inda suka sha alwashin kai hari domin ɗaukar fansar kwamandan su da aka kashe. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
A cewar hakimin yankin Isiyaka Dauda, sun wayi gari da samun labarin ɓullar wasikar wadda aka ce an samu a cikin jakar wani ɗalibin wata makaranta mai zaman kanta a yankin da ake zargin cewar 'yan bindigar ne suka sanya ta a ciki. Haka kuma Isiyaka Dauda ya ce bayan samun labarin faruwar lamarin ne al'umma a yankin suka shiga fargaba da zulumi.
Inda wasu daga cikinsu har suka bar gidajensu saboda fargabar rashin sanin abin da zai iya faruwa. Ga dai ƙarin bayanin da ya mun.
Wurin wanda wannan abun ya faru nan Gaboku ne, yana gefe na ne. Zan cewa bayani wanda na sani na gan ya sun ba dan bindiga sun zo dai sun zo sun shiga unguwan, yadda sun shiga unguwan ɗin nan sun kashe mutum ɗaya. Ana kira unguwan din Gaboku.
Menene gaskiyar wasiƙar da ake cewa sun aiko cewa za su zo ɗaukar fansa?
Gaskiya na ji wannan labarin, wanda ya gan wasiƙan yadda na magana da kai ban gan wasiƙa ɗin ba, ba zan ɓoye maka ba. A yin wannan magana na ce to wanda ya gan wasiƙa ɗin ina son yi ƙoƙarin gan wasiƙa ɗin, har yau har gobe ban gan wasiƙa ɗin ba. Yanda na magana da kai yanda wannan ya yi min bayani, sai na ce mishi wanda ya gan laita ɗin nan na son yi ƙoƙari da gan laita ɗin.
Amma kai baka yi ido biyu da wasiƙar ba.
A gaskiya ba zan ɓoye maka ba, da na yi ido biyu da wasiƙa ɗin nan da na gaya maka.
Dama su 'yan bindigan sun saba damun wannan garin ne tun kafin yanzu?
To gaskiya wannan abun ba su fara ba su dame gari ɗin ba. Nan anguwan namu ya sun shekara wancan wanda ya wuce suna dama anguwan namu, amma anguwan nasu ba an dame su, amma yin wannan shekara kuma suna dama anguwa din da kenan. Yanda na yi maka magana yanzu na kowane dare polisawa suna zagaya nan unguwan nasu da nan unguwan namu suna zagaya. Ƙoƙarin namu kuma nan VGA namu kuma suna ba su goyon baya, suna ƙoƙari kuma suna aiki.
Sai dai a wata sanarwa da rundunar 'yan sandan birnin na Abuja mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Josephine Adeh ta ce tuni suka gudanar da bincike kuma sun gano cewa babu wata wasiƙa da 'yan bindigar suka aika, inda ta ce mazauna yankin su sa ransa a inuwa game da barazanar. Tsawon lokaci dai mazauna yankin na kokawa kan yadda 'yan bindigar suka addabe su, inda ko a kwanakin da suka gabata sai da 'yan bindigar suka kai hari akan wata rigar Fulani, inda suka sace mata uku wanda daga bisani suka buƙaci a ba su naira miliyan 70 kuɗin fansa kafin a sako su. Yankin na Faze daga Boku na fama da hare-haren 'yan bindiga inda ake yawan ba ta kashi da jami'an tsaro wajen kuɓutar da wasu 'yan ƙasar da ake sacewa. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta buƙaci a baiwa ma'aikata alawas ɗin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da ƙarin albashi na musamman da rangwamen haraji domin sauƙaƙa halin ƙunci da tashin farashin man fetur ya haifar sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya. A cikin wata sanarwa mai taken "Ku ceto 'yan Najeriya daga wannan girgiza", wadda shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya sanya wa hannu, NLC ta kuma yi kira ga gwamnati da ta gaggauta farfaɗo da matatun man ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya zanta da Dr. Muntaka Yusha'u, shugaban sashen faɗakarwa na ƙungiyar, inda ya bayyana cewa tsananin kuncin rayuwa ne tilasta musu gabatar da wannan buƙatu.
To abin da yake faruwa shine a wannan satuttuka da muke ciki zaka ga cewa farashi na abin da ya shafi sufuri ya ninninka. Litan mai yanzu kusan daga naira 1,700 har zuwa naira 1,400 ana sayar da ita. Wanda ma'aikata wanda su ne suke samar da dukiyar ƙasa sai sun biya kuɗin da ya ninka abin da suke biya a baya sannan su je wajen yin aiki. Abin da ake ba su na albashi, hauhawar farashi da abin da ya shafi sufuri da abin da ya shafi haya duk ya cinye wannan kuɗi. To sun shiga halin ni'yasu, wasu ma ba za su iya zuwa aiki ba, wasu in sun je ta kai sai dai su kwana inda suke aiki.
Kamar irin waɗanne bukatu ne kuka gabatarwa gwamnatin?
A kowane lokaci da rayuwa ta azzara, ƙungiyoyin ƙwadago musamman a Najeriya suna tarihi na neman a samar da wani abu da zai rage wannan raɗaɗi. To akwai abin da muke kira da cost of living allowance, muke kira ga gwamnati lallai ya kamata ta samo wa ma'aikata wani abu da zai rage musu wannan raɗaɗi. Na biyu kuma shine tallafi da ake bawa 'yan ƙasa na wannan cash transfer, abu ne da ya kamata a faɗaɗa shi sannan kuma a sa ido a kai ta yadda ake gabatar da shi, ta yadda zai zama ba a canja wa kuɗin akala ba, sannan kuma an ba wa waɗanda suka cancanta, da kuma abubuwa da suka shafi abubuwa na haraji da ake sawa, lallai ma'aikata a ɗaga musu wannan, ya zama waɗannan kuɗaɗe da za a samu na yanda kuɗin mai zai sama ya zama 'yan ƙasa su suka amfana da wannan kuɗi.
Gwamnati na iya janye kamar wannan haraji da kuma samar da allowance allowance ga ma'aikatan gwamnati. To ya za a yi da misali ma'aikatan da suke aiki a kamfanoni?
Yau wato shine ai a koda yaushe dama gwamnati ita ce uwa, sannan kuma zaka ga abin da ya shafi harkar kwadago dama murhu uku ne.
Akwai gwamnati da ita da take samar da aiki, abin da ya shafi ɓangaren hukuma, da akwai kuma private sector da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. To amma in gwamnati ta leading wannan, shi kuma zai sa su kuma ƙungiyoyin ƙwadago da suke wannan su ma za su zauna da ma'aikatansu a tattauna irin wannan, a samar da abin da wato ya fi alkhairi. Za ga ai su hatta kamfanonuwa masu kansa ai sukan zauna su ma dama da ma'aikata domin tattauna menene mafita, motoci za a samar da za a kai ma'aikata aiki, ko kuma wani allowance za a ƙara musu.
To kun nemi gwamnati ta ba ku wani allowance da kuma haraji da makamantansu, amma ta ina gwamnati za ta samu wannan kuɗi bisa la'akari cewa ana cikin matsatsin rayuwa?
To, abu na farko shine abu ne da gwamnati ya kamata yanda take kashe kuɗinta dole a duba shi, da kuma toshe gibi na inda kuɗaɗen gwamnati suke zuba a ta yanda bai kamata ba. Abin da muke kira shine kuɗaɗen da ake hasashen za a samu daga wannan kuɗin mai da zai ƙaru, to a yi amfani da su wajen ƙarfafa harkar lafiya da magunguna a asibiti, wajen ilimi, da kuma samar da sufuri ga 'yan ƙasa da ma'aikata, da kuma taimakawa hatta manomanmu ta yanda cewa za mu iya ciyar da kanmu da abin da muke nomawa, ba wai shigo da kayan abinci ba wanda shi ke durƙusa manomanmu da sauransu.
Idan gwamnati ta nuna bata gamsu da wannan bukatun naku ko kuma ta ce bata da kuɗi, wani mataki na gaba za ku ɗauka?
Za mu ci gaba da jan hankalinta da tattaunawa da ita ta yanda dole ita gwamnati lallai ta saurari 'yan ƙasa da suke na ƙasa, wanda mutane na ƙasa da kuma 'yan ƙasa da su gaya mata gaskiya, da kuma ƙungiyoyin ƙwadago wanda su suke tare da wannan ma'aikatan. Za mu ci gaba da jan hankalinta har sai mun ɗora ta akan tebulin tattaunawa.
Dr. Faɗakarwa na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Ruruwar 'yan jam'iyyar sanatoci da suka koma jam'iyyar.